الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وشرفنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو من ainihin wato a 18 ga watan Zulƙada, hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 16 ga watan 5 shekara 2020 da ainihin wato huɗu, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Tambihu Ulil Albab na shehun malami Abi Abdurrahman Habib Ahmad Jibril a wannan masallaci na Khalid bin Walid. A kafin mu shiga cikin abin da ya shafi lamarin karatu, akwai wata matsala da ta faru wacce take tana da matuƙar muhimmanci mu faɗakar, sannan kuma mu ja hankali kanta tare da gargaɗi da kuma jan kunne. Domin wani abin da ya faru hari ne, sannan kuma attack ne aka kawo ma al'ummar musulmi da kuma addinin ta gaba ɗaya. A wanda suke bibiya da kafafen sadarwa na zamani a 'yan kwanakin nan, sun ga wani bayani da Malam Daurawa ko wani ɗan majalisa a jihar Naija. Asalin yadda abin ya faru shine akwai wata mata. Wannan matar, wannan dai matsalar tsaron da muke ta fama cewa Allah ya kawo mana ta. Aka yi kidnapping ɗin mijin. Da aka yi kidnapping ɗin mijin, suka ce sai an ba su naira miliyan 1. Aka ƙuƙuta aka ba su naira miliyan 1, suka sake cewa sai an ba su wata naira miliyan 1. Ta daidai lokacin akwai kuɗin aure da aka kawo na 'ya'yan shi mutumin da ke hannu. Haka aka sake kukutawa har da kuɗin auren aka ɗiba aka je aka kai musu. Bayan an kai musu kuma suka kashe mijin, suka kashe uban. Sai ya zamanto su wayanda suka ba da kuɗinsu na aure, da aka ɗauki lokaci sai suka zo suna magana cewa to ba fa zai yi ba a karɓi kuɗinsu da sunan aure kuma ya zama maganan aure har yanzu ba labari. Da aka uwar sai ta rasa ina za ta saka kanta. Sai ta zo ta samu shi wannan wato ɗan majalisa a jihar Naija, ta koka masa cewa ga halin da take ciki. Da kuma ya yi bincike sai ya gane cewa abin da ta zo ta faɗa mai da gaske ne, ba ƙarya ba ne. To daga nan sai ya ce abinci kuma masu matsala irin nata, waɗanda lokaci ya yi suna so su aurar da 'ya'yansu, amma yanayi na rayuwa ya sa an rasa yadda za a yi. Bayan ita ya taimaka mata, ya ba ta kuɗi ta aurar da 'ya'yan. To daga nan ne sai aka binciko, ina ganin yara 200 da wani abu. To a ciki sai aka ɗauki mutum 100, aka je aka binciko cewa za a yi musu kayan ɗaki a 300,000 da wani abu. Sai ya ce to tun da haka ne, bari kawai kowa a sa 500,000 500. In kuka ɗauki mutum 100, 500,000 500 su ta musu 100, nawa kuɗin zai baka? Miliyan 50. Daga nan gwamnan jiha iji labari, ya ce shi ma zai shigo zai ba da tashi gudunmawa. Idan an yi aure zai ba kowa jari na 100,000 don a ƙara. To ita ministan mata tana jin labari sai ta yi sai ta ce wannan auren da za a yi ba zai yi ba, saboda wai taka haƙƙin ɗan adam ne, wai cin zarafin yara ne. To wannan abin da ita wannan ministan mata ta yi, hari ta kawo ma musulmi da musulunci. So cikin abin da ya burge ni.
Na ga yadda shi wannan ɗan majalisa ɗin, ko an ce shine shugaban majalisa a jihar Niger, yake alfahari da cewa abin da yasa ba zai damu ba saboda shi musulmi ne, ita kuma ba musulma ba ce, addinin shi daban, nata daban. So haka muke so ya zamanto din da mutanenmu suka samu kansu su yadda cewa su musulmi ne kuma wakilan addinin musulunci ne lallai. Sannan kuma ya faɗi cewa yana taimaka ma marayu. Taimakon da yake wa marayu, muna roƙon Allah ta'ala ya shiga lamarinsa ya kuma taimake shi. To abin da nake so in ankarar abubuwa ne kamar haka. Na farko dai, a cikin Alƙur'aninmu maganar a taimaka a aurar da mutane asali umarni ne na Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a Suratun Nur shi ice wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara ayyughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Mun sha bayani cewa a munasabobi akwai matasan da zaka ga kullun suna da sana'ar da za su fita su yi fafutuka, amma tara kuɗin auren ne zai zama musu wahala. To in akwai gwamnati ta taimaka gurin a yi musu aure, suna da sana'ar da za su yi, da Allah aure zai riƙu ko ba zai riƙu ba? Banna za ta ragu a bayan ƙasa ko ba za ta ragu ba? Za ta ragu. Ita wannan ministan matan da take magana, duk mutumin da ya san Abuja, akwai hanyoyi da yawa a nan Abuja wanda mata ne za su je su yi wanka bayan sallar mai isha'i, su zo su tsaya da jakukunansu suna jiran ka wanda zai ɗauke su ya je ya fasikanci da su ya biya. Wannan ita a matsayinta, wannan speaker sai kun wace ce take ƙara ne? Babba ce take ƙara? So ban san me yasa take ƙara ba ne.
Ko a ƙasa ita ne.
Eh? Da ya daina yanzu ko?
Eh, ya daina, ba za a sauke ta. Ba zai zauna ba shi.
Ba zai zauna ba. Ba shi kawai a haka. A da aka yi zamanto duk mutumin da ya san Abuja ya san akwai hanyoyi mabambanta wanda bayan sallar isha'i kusan kace mace tsirara ne kawai ba za ta tafi ba, ya zama ba riga ba wando a jikinta, amma kusan yadda ka san tsiraran haka suke. Wannan ba cin zarafin 'ya'ya mata ba ne. A nan garin zan faɗa kuma zan faɗa hanyoyin. Idan a cikin garin Kaduna kake, in ka bi ta bayan Murtala Square wajen Maharaja wanda zai kai ka wajen majalisa, ka dawo wannan titin a nan fitukunna a fara ta nan, daga nan kan Murtala Square junction ɗin da zai kai ka majalisa ya je zagayo da kai ta nan hannun da nan hannun. A nan garin Kaduna bayan isha'i mata na zuwa su je su tsaya gurin suna jiran wanda zai ɗauke su. Idan ka taho nan wajejen ai dama shine nan, in ka tafi, idan ka tafi kan Nap Club, tun daga in ka haura gadan nan ka gangara, abin ya kai ka haccan inda za ka ɗauka ka yi Malali, sannan ka dawo nan ka yi Katur Islamic Learning Center, sannan wancan layin na kafin duka mata ne ke tsayawa a nan garin. To kusan fa jihohinmu mafi yawanci suna fama da irin waɗannan matsalolin. In ka je Kano akwai, in ka je ina ne akwai, amma duka wannan ba a ci zarafin 'ya'ya mata ba sai da za a aurar da su, lokacin ne za a ci zarafin wa 'ya'ya mata. To kiran da muke zuwa ga gwamnatin tarayya da kuma duk wani wanda yake jin shi musulmi ne, cabinet ne a cikinta, iya abin da muke kyautata zato, babu wata gwamnati da musulmi suka yi mata gata wajen ba da lokacinsu da zaɓenta da kawo ta kamar wannan gwamnatin. Babu. Ɗaya kenan. Sannan a iya kyautata zaton da muke yi, shugaban ƙasa Bola Tinubu babu yadda za a yi yana musulmi ya yadda a yi fito na fito da abin da yake da alaƙa da musulunci ne, don wannan abin Ƙulla rigima ne da fito na fito da Allah da musulunci ne. Irin waɗannan mutanen da gwamnatin tarayya take ba su muƙami, to muna sanar da gwamnati, wallahi cikin abin da yake bayyana shine balma hasali so suke gwamnatin ta samu matsala, ta samu cikas, ta faɗi. Dan ba yadda za a yi a irin halin da Najeriya take ciki, a yadda ake ciki, a zo za a yi abu ta zo ta yi attacking ɗin musulunci haka da musulmai irin wannan. Ka san ba tana neman wa gwamnati maslaha ba ne. Ita wannan ministan bala'i take so ta nema wa gwamnatin tarayya a halin da ake ciki. Sannan yanzu ɗazun nan na ga ɗan uwa Malam Sani Alƙasim daga Abuja, an je an saci yaran musulmi ƙanana. A ciki akwai yaran da wasu ko yaye su ba a yi ba, da famfas a jikinsu, ƙananan yara. An riddantar da su, an canza musu suna, ba a ma gane daga no location suke ba. Kuma wanda suka sace su masu addinin da ba namu ba ne. Ita wannan ministan matan, wannan abin da aka yi ba shi ba ne abin da za ta tashi ta tare an ci zarafin wa mata. A'a, sai wai dan yanzu za a yi aure. Auren nan ba fa auren dole aka ce za a yi musu ba, ba su da hali ne aka ce bari a taimaka a yi mai a aurar da su. Eh, tunda ai akwai human right a yankin, in wata ce ta zo ta kawo ta ce gashi za a yi mata auren wa, auren dole, ana da damar a yi mai. Wacce duk ta ce ba ta so za a aura mata wani. Ko mu ma a addininmu na musulunci bai da auren dole ba ga duk mutumin da bai jahilta addini ba. Sannan kuma yayin da suke maganan auren wuri, dala in tambaye ku, a Najeriya ana zina wuri ko ba a yi? Me yasa suka matsa akan in ma auren ba ma kuma inda bincike ya nuna wayannan yaran shekarunsu bai kai nawa ba na aure, ba inda bincike ya nuna haka. Ba ƙananan yara ba ne ballantana a ce ai shekarunsu bai kai nawa ba, sun isa auren dama already. Abinda za a aurar da su ne za a yi auren babu, sai Allah ya kawo wasu bayan Allah su taimaka gurin a yi a ita ga ta ministan mata sai ta fito an ci zarafin ɗan adam, wai wannan keta yancin mata ne. Amma a yi zina wuri da mata da duk gidajen fasadi da ke Najeriya, wannan ba keta mutuncin 'ya'ya mata ba ne, wannan daidai ne. To kiran da muke zuwa ga gwamnatin tarayya, wannan matar a matsayinta na ministan mata da ire-irenta, wallahi farko tukunna ta kawo ma musulmi hari da kuma addinin musulunci hari. Abu na biyu shine wannan gwamnati da al'ummar musulmi suka haɗu suka yi mata gata gurin kawo ta, ta zira ido ga irin waɗannan da za su zo su yi attacking addinin musulunci da musulmi, daga ƙarshe abin ya koma zuwa ga gwamnatin tarayya. Wajibi ne gwamnatin tarayya ta ɗauki mataki a kanta da duk ire-irenta. Dan Bahaushe ya ce ana wanke tukunya dan gobe. Sannan kuma duk wani wanda yake da ikon ya fito ya magana akan wannan matar, tun da gobe Juma'a, da wanda zai yi firi kuɗi ba, da wanda zai yi kuɗi ba, ko huɗu ba ka ba duka za ta ƙunsa ba, ka samu minti 4, 5 ka aika saƙo a matsayinka na malamin addini. Wajibi ne wannan matar sai an mata haka. Sannan kuma daga ƙarshe muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala muƙamin da take kai Allah ya sauke ta akan shi, Allah ya aje aya a kanta. Kuma wannan addu'a duk wanda saƙonmu ya kai mai, wallahi ya mata addu'an nan, Allah ya sauke ta daga muƙamin ta immediately, sannan Allah ka nuna aya a kanta. Amma wannan matar abin da ce kai tsaye attacking ɗin al'ummar musulmi ce da musulmi. Ai a ƙasan nan an yadda akwai addinai guda biyu ko? Idan ita ba mu sani ba nata addinin ba shi da tsari da ƙa'ida gurin yin aure, to mu namu addinin yana da wa? Yana da shi. Saboda haka yanzu ya rage nata da malamanta can su suka ja. Saboda haka wannan ɗan majalisa muna masa addu'a daga nan bi asma'illahi husna wa sifatihil ula, yadda ya ɗauki dukiyarsa ya sa don ya taimaki bayan Allah, Allah ka taimake shi, Allah ka tsare mutuncinsa, Allah ka tsare imaninsa, Allah ka amintar da shi daga kowane irin tsoro duniya da lahira, Allah ka hana shi jin kunya, Allah ka hana shi wulaƙanta, har da shi da gwamnati suka yunƙurin wannan aikin alkhairi.
Ita kuma muna roƙon Allah, Allah ka ajiye aya a kanta. Shikenan, abin da take ji da shi na ƙarfin mulki, Allah ya rusa ta. Shikenan kawai, Allah ya sauke ta, Allah ya sa ta zamanto fira, abun fira gobe ko jibi ba tare da abun. Wannan shine saƙon da za mu aika daga nan. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Sannan sai abu na biyu bayan wannan, ita wannan mun gama da ita. Na san da yawa yawan ku kun samu labari, shi ma a Kano ya faru. An waye gari wani ya ji ya siyo fetur, ya zo ya mamaye mutane a masallaci, ya bulbula fetur ɗin, ya kulle ƙofa ta waje, ya banka masallaci wuta. Yau Asabar jiya aka yi wannan a Kano. Yanzu ana maganan cewa a masallacin mutane sun kai wajen mutum 40. Yanzu abin da BBC suka saka rahoton su na ɗazu cewa mutum 11 sun mutu. Da asuba fa ije isuwo fetur, ya zo ibulbula fetur ɗin ta waje, ya koma ya rufe, sannan ya banka wa masallacin wuta. Mutanen gari da suka ji abu ya tashi sun ɗauka ko bam ne ya fashe. Aka ji aka kira 'yan sanda, sai da aka zo aka ga baban ba ne, ashe wani ne zai kunna ma masallaci wuta. To ina so shi ne dalilin da ya sa ku ga muna faɗa muku cewa wannan matsalar da take damun yankin nan namu, abu hanyar da ya dace na maslaha. A zo bala'in kullum kana talaka a kanka zai ƙare. Da wannan abin ya faru yau, kuna ganin inda wata al'umma ce ba ta musulma ba a ce aka samu aka ja kai mata wannan, da Allah yanzu, da yanzu duk duniya ba ta ɗauka ba. Wallahi da yanzu manyan ƙasar nan kaga ana ta aiki saƙo, ana cewa wannan abin da aka yi ta'addanci ne, ba a kyauta ba, muna jaje. To ka je ka bincika ko jihar da abin ya faru a awa 23 da 4 daga jiya zuwa yau, ko a jihar ba na tsammanin gwamnan jihar ya fito ya yi magana akan wannan abin da ya faru. Amma lokacin da aka samu kuskure, gas ya tashi, kun sani a baya da gas ya tashi ya yi ɓanna, dala al'ummar da abin ya shafa a wannan gurin ba sai da aka ba su kuɗi ba, aka lallashe su a matsayin hasarar da suka yi. To nan ko jaje ba za ku samu ba. Shi yasa in mutanenmu ba su fahimci cewa ba rayukansu ba komai bace a wajen mafi yawancin waɗannan mutanen, wallahi kuna da aiki, wallahi tallahi kuna da aiki. To yanzu an zo an yi fira da shi, shi wanda yi, an ce kana nadama, ya ce to bai dai sani ba ko nan gaba zai, amma dai yanzu baya nadama. Kana shan wani abu? Ya ce bai shan komai. To kana da taɓuwar hankali ne ko kana da aljanu ne? Ce to watakila ba mamaki sai an bincika. Haka ya ce, kuma ya dake ya ɓatare. Amma abin da aka fara fitar da rahoto, ɗaya daga cikin abin da ya haifar da wannan matsalar, inda masallacin yake yana haɗe da gidan da inda aka ce abin ya faru. Daga ciki shine akwai gado da ya kamata a raba a bashi, aka ƙi bashi. Shi kuma kawai ya ga ya kamata bari ya tare masallacin, da wanda yake ɗan gidan da wanda ba ɗan gidan ba, bari kawai ya banka ma masallacin wuta. So kuma a wannan wallahi za ku fahimci duk lokacin da Allah ya tsara ma al'umma tsari a matsayin tsari ta ƙibin shi, wallahi ba za ta zauna lafiya ba. Ku duba ku gani, mafi yawanci gidaje yanzu idan aka mutu, yadda ake fama da matsala ta zalunci wajen rabon gado. Idan babanka ya mutu, in ba daɗewa, in ka zo ka ce a raba a baka naka, sai wani ce baka da imani, ba kama damu da rasuwar baban ba. Bayan ko tun kafin baban ya mutu shi Allah ya riga ya tsara in an mutu kowa ga haƙƙin da za a bashi. Kuma duk abin da yake yana da alaƙa da kuɗi, Allah ke ɗaukar nauyin rabawa da kan shi, wani a bashi kaza, wani a bashi wa, wani a bashi kaza. Wannan mu da muke hidindimun jama'a da mutane, wallahi mun san irin matsalar da ake fama da ita na zalunci wajen a mutu. In akwai babba a gida, daga nan sai kaga ya hau kan dukiyar, ya yi kane kane, ya hana kowa haƙƙin shi, shikenan zalunci sai ya shiga. To haka aka faɗa, aka ce abin da ya faru kenan yana daga ciki. To yanzu Wannan abin da ya faru cikin abin da yake haifar da ɓannan nan kuma yake sa ɓannan nan tana ci gaba. Ya kamata a ce 'yan majalisu a jiha, kowace jiha, musamman a nan arewa, su yi doka lokacin duk da za a samu wani ya kashe wani, ya tabbata ya yi kisan. Ba magana ba ce ta wai a je kotu a ɓata lokaci ana wa ka yi kisa, ka yi ikirari da kanka ka yi me, to ba magana ba ce ta aje a yi dawo ko. Ya kamata abin ya zama doka, da ka tabbatar ka yi, to i gaba kai ma. Wallahi in ana yin haka to abin zai yi me. Amma wallahi tallahi a kashe mutum, yanzu ku duba ku ganin kisan da aka yi ta yi a baya. Wannan yarinya ya ɗaliba 'yan makaranta da aka kashe, lokacin da minista da mataimakin shugaban ƙasa da wane ne da wane ne duk ba sai da aka je gidan aka yi ta'aziyya ba. Daga ƙarshe wanda ya kisan nan, saboda waccan hanyar da aka bi, bayan ga bidiyonsa na farko ya ikirari shi yayi, ga hanyar da ya kisan, an je makaranta an tono ta, daga baya ba ya zo ya yi denying ba, ya ce ba shi ba. Me ya janyo wannan? Ba ta lokaci da ake. To ɗaukar ran ɗan adam da aka yi bai da kowace irin ƙima shi ke sa kaga wani ya yi kisa babu abin da aka yi, gobe ma wani sai jibi ma wani mai. Shi yasa addinin musulunci Allah kaga ya ce mana walakum fil qisasi hayatu ya ulil albabi wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi. Haka Allah ya rubuta, da ka kashe wani ta tabbata kai, to kawai kai me kai gaba, sai al'umma ta zauna la. Ai kuna kallon yadda ake a Saudiya, eh, kaga wani wallahi. Shi yasa ina mamakin wallahi malam yadda mutum zai zauna yana aibata hukumomin Saudiya. Ka duba nan ka gani, dan hakimi ba dan abin nan ba a nan zai yi wani abu da kai da shi, amma wallahi sai an nuna maka shi yana da alaka da gwamnati, kai baka da alaka da kowa. Amma a can dan gidan da yake da alaka da sarautar ƙasar gaba ɗaya, wallahi in ya je irin wannan laifin, in masu haƙƙi ba su yafe ba, wallahi bai hana a zo da shi gaban mutane ana kallo, a ɗauko takobi ga yawa jini na wuce a sauke kan shi. Eh, kowa yana kallon abin da suke. To kai da kake shugabanninka suke da wannan muguwar matsalar ma, wai kai ne za ka tsallake su ka yi me ka yi can? To kama ji da naka matsalar mana. Eh, tunda adalcin da ake ƙoƙarin kwatantawa a can, da an samu rabin sa a nan, da wa'annan rigingimun da wa'annan matsalolin ko kwata da ba su mata so ba. Ba ce maka aka yi ba sa kuskure, wallahi suna yi, saboda ai mutane ne bawa ba. In ka yi faɗi kuskuren, to in ka tashi za ka yi bayani, sai kuma ka yi balance. Ran da kuma suka yi daidai sai ka faɗi a nan gurin da nan gurin sun yi daidai. Na faɗa na ce kwanan nan yanzu a Kano aka samu irin yaran nan da ake haifarsu mutum biyu a haɗe lokaci ɗaya. Tun daga nan Kano aka ɗauki nauyinsu da wanda suke da alaƙa da su da jirginsu. Yanzu wannan organization ce aka kafa, sun fi shekara 30 suna aikin nan, cewa duk inda aka samu wannan issue ɗin a duniya, ba wai a Najeriya ba, a duniya, in dai an samu wannan issue ɗin, an haifi mutum biyu a haɗe, namiji da mace ko namiji da namiji ko mace da mace, a je a ɗauko su daga ƙasar da suke da kuɗin jirgi da kuɗin komai da kuɗin aiki, har da ihsani ma in an gama musu aikin, a zo gwamnatin Saudiya ita za ta yi aikin a gama ta mayar da su. Amma wani duk irin waɗannan abubuwan ba za ka taɓa ji a bakin shi ba a matsayin ana wani abu nawa. Duk sanda zai buɗe baki ya magana sai dai ka ji suka. A'a, ai balance. In ka faɗi nan gurin an yi ba daidai ba, ya tabbata ba daidai ba ne, to nan da kuma aka yi daidai sai ka yi me? Sai ka faɗa. To yana cikin abin da suke na daidai shine idan wani ya taka doka ta hanyar kashe wani, wallahi bai sa su ɗaga mai ƙafa ko yana da alaƙa da ɗan waye. Kuma in za a yi, ba a ɓoye ake ba, a fili ake zuwa, kaga an sun kuyar da mutum, kaga wani ƙato ya ɗauko takobi wanda ake ce mai ga yawo jini na wuce. Wallahi in yadda kikan ya fita fit, sai dai kaga sai dai farin kafin jini ya bayyana. To abinda ba a fili ake ba, kana ganin an sauke ma wani kai, kai gobe ka tashi kai gangancin ka ce bari ka je ka kashe wani. To amma an waye gari ƙasa ce, wani ma sai ije ya kashe wani, a kai shi prison shekara ɗaya biyu, sai a ce an tafi wa mutane afuwa, sai ka gan shi yana cikin wanda shi ma an mai afuwa.
Ya dawo unguku, wataƙila ya kashe babanka, ya kashe wanka, ko ya kashe ƙaninka, sai ka ji an ce ai zargi ake yi, ba tabbas. To kuma yana cikin wanda an mai afuwa, an sako shi, kuma gashi kana kallon shi. Ya za a zauna lafiya? Ba za a taɓa zauna lafiya ba. Allah ya sa mu dace. Wannan shine shawarar da muke bayarwa. Mu tafi littafi. Wa fil babi samaniyatu fusulin, a wannan babin akwai fasali guda takwas. Al-fasalul awwal: al-kaunu kulluhu innama huwa wujudul haqqi wahdahu. Duniya gabaki ɗaya samuwar Allah subhanahu wata'ala ne ala haddi za'ami, yadda suka faɗa. Malam ya ce wa min aqaidihi, yana daga cikin aqidun shi Shehu Tijjani al-kufuriyya, wanda in mutum ya yadda da su za su kai shi zuwa ga kafirci, ma warada min qawlihi, abin da izo na maganarsa. Wannan yana cikin Jawahirul Ma'ani alladhi bihamishihi kitabur Rima, nuskatul maktabati sha'biyya, albab al-khamis, babi na biyar, fi dhikr ajwubatihi, al-fasl al-salis, fil isharatihi al-alawiyya. Ko amma ya kamata ya zamanto fil isharatihi ko fi isharatihi. In ko zai zama, sai zamanto fil isharatil alawiyya. Saboda ai ba a kawo alif da lam sannan a dingila masa damiri kuma, saboda damiri ma'arifa ne, sannan alif da lam shi ma ma'arifa ne, ba zai yi ba. A juz'i na biyu, shafi na 64, wa Jawahirul Ma'ani alladhi yalihi kitabur Rima, ishraf maktabatul buhuthi wad dirasat, juz'i na biyu, shafi na 148, wa Jawahirul Ma'ani tahqiqul Imam Sheikh At-Tijani Ali Sisi, juz'i na biyu, shafi na 120. Hikimar da ya sa malam ke kawo innan reference din ba littafi ɗaya ba, saboda in akwai wanda ke musu sai ya je ya duba ya tabbatar maganan nan da aka faɗa haka ne ko ba haka ba ne. Ko kuwa shine yake wal ubudiyatu, ita ubudiyya hiya al-qiyamu bi amrillahi, shine tsayuwa da umarnin Allah fi maqamil ihsani, a matsayi na al-ihsan. Fa inna sahibaha, domin ma'abucinta, lam yakun fi ainihi wujudun, shi bai ganin komai a idansa illa al-haqqu subhanahu wa ta'ala, in ba Allah ba. Wa huwa yara al-haqqa, yana ganin Allah iyanan, gani na ido, sannan yana ganin Allah bi aini basiratihi wa nuri yaqinihi, da idan basirarsa da kuma haske na yaqininsa. Wannan yana cikin maganar da ya faɗa. Mun ce ganin Allah an kasu gida uku: akwai ahli sunna, akwai gulatu na sufaye, sannan akwai mu'tazila, wanda ka sa su cikin Shi'a da wannan da duk tarkace sun shiga ciki. Akwai wanda suka ce ba za a ga Allah duniya ba, ba za a gan shi a lahira, su ne mu'tazila. ‘Yan Shi'a ma wannan ita ce aƙidarsu, ba za a ga Allah duniya ba, ba za a gan shi a lahira ba. An gane? Sannan akwai sufaye, gulatinsu ba duka ba, su suke da aƙidar ana ganin Allah a duniya, ana ganin Allah a lahira. Na faɗa muku na ce a nan garin akwai malamin da ya ce ya taɓa ganin Allah akan zogale. Eh, wala akan zogale ce a ga Allah. Sannan sai ahli sunna sai suka gona ganin Allah a duniya da tabbatar da ganin Allah a lahira, saboda Allah da ya tashi cewa wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha, tun da aka kawo wujuhun, wasu fuskoki, yawma idin nadira, suna ɗauke da ni'imomi, saboda ila rabbiha aka kawo wujuh, aka kawo maganan gani, ba zai taɓa ɗaukar wata ma'ana a duniya ba in ba gani na ido ba. Sannan ga tafsirin da Annabi yawa Qur'ani cewa lilladina ahsanul husna wa ziyada. Alhusna din ita ce shiga aljanna, ziyada din shine ganin Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa da aka yi wata munazara da wani a ƙasar Yaman, ya dage cewa ba za a ga Allah ba. Bayan sardin adilla, daga ƙarshe sai ahli sunna ya ce to mi ittifaqi ɗaya a tashi yanzu, shine a lahira mu dai za mu ga Allah, amma ku ba za ku kai shi ba. Kuma dama Allah ya ce kalla innahum an rabbihim yawma idin, kafare kan an sha makance su ranar ba za su ga Allah subhanahu wata'ala ba.
To wa'annan su ne aƙidin. To kuma matsalar cewa ana ganin Allah a duniya. Dan Allah, idan wani ya zo ya ce maka an saukan masa da Ƙur'ani, za ka yadda? To kun san gara kai da'awar an saukan maka da Ƙur'ani da kai da'awar kaga Allah, domin da'awar ganin Allah ta fi girma sama da da'awar an saukan maka da Ƙur'ani. Allah da ya ce yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama'i. Ahlul kitabi suna tambayar annabi ba za su imani ba sai an sako musu da littafi daga sama. Lokacin da annabi ya ga sun ɓaro ta, ya mutum zai zo ya ce wai ba zai yadda ba sai an sako da littafi daga sama yana kallo? Allah sai ya ce a in kana ganin wannan tambayar da suka yi maka tana da girma, Allah ya ce faqad sa'alu Musa akbara min zalika. Ai sun tambayi Annabi Musa tambayar da tafi wannan girma, domin cewa suka yi faqalu arina Allah jahara, Annabi Musa ya nuna masa Allah ƙuru-ƙuru sannan su yadda da shi. To da'awar da ba zai yiwu ba ka ce an saukan maka da Ƙur'ani, sai kuma wani zai wannan da'awar da tafi wannan girma sai ce maka ana ganin Allah a nan a wannan duniya ɗin. To wannan abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Wa min hadhihi al-aqaid al-kufriyya, daga cikin waɗannan aƙidun da za su iya kai mutum zuwa ga kafirci, qauluhu, maganar sa shi at-Tijani, al-kaunu kulluhu huwa Allah ta'ala. Duniya ga baki ɗayanta Allah ce. Ba wai da ma'anar duniya Allah ne ya samar da ita ba. In ka ce duniya Allah ne ya samar da ita, akwai wanda zai yi musu? To haka ibara take. Fama fihi ghayruhu, babu wani abu wanda ba Allah ba. Yaqulu sha'ir, mawaki yana cewa falam yabqa illa Allah la shay'a ghayruhu, ba wani abu da wanda ya wanzu in ba Allah ba. Fama samma mawsulun, ba wani abun wato sadarwa, wala samma ba'inun, sannan babu wani abu wanda yake yayi nisa. Wannan ya zo cikin Jawahirul Ma'ani alladhi bihamishihi Kitabur Rima, nuskatul maktabati sha'abiyya, albabul khamis, alfasl salisu. Kun ga nan gurin sai ce fi isharatihi alawiyya. To sai ku fahimci wancan da ya ce fil isharatihi kuskure ne, ko kun lura? Sai ike cewa a juz'i na 2 shafi na 153, wa Jawahirul Ma'ani alladhi yalihi Kitabur Rima, ishraf maktabatul buhus wa dirasat, mujalladi na 2 shafi na 186, wa Jawahirul Ma'ani tahqiqul Imam ash-Shaykh At-Tijani Ali Sisi fi al-fasl ar-rabi fi isharatihi, a juz'i na 2 shafi na 233, a nan ya kawo wannan magana. Kafin mu shiga cikin mai ta karantowa, a shawarar da nake ba 'yan uwa daga nesa, wanda da za ku ji ya faɗi wata magana da ta shafe ni wacce ta fita babin karatu, ku rabu da shi. Ko kuwa kowa yana kyauta da abin da ke gurinsa ne. Babu yadda za a yi wanda duk yake ganin isasshe ne a kai matakin da hujjarsa ta ƙare. Ta bakin Malam Jafar ice mutum ne ka ƙure shi, ka ƙure uban shi, ka ƙure malamin shi. To dala an bai koma gefe ya maka sharri da ƙage ba, mai kake so yi? Ba abin da zai ku rabu da su. A wannan littafin na Shehu Ibrahim Inyass, ga shi firiya da tafsir, a mujalladi na 1 shafi na 221, lokacin da ya zo ƙarƙashin fassara Allahu la ilaha illahu alhayyul alqayyum, da ya zo alqayyum sai ya ce shine almubalighu fil qiyam bi tadbiri khalqihi. Allah subhanahu wata'ala wanda shine ya kai makura wajen tsayuwa, wajen jijjiwa al'amuran halittarsa. Sai ya ce zakara ko dhukira anna Allah Tabaraka wa ta'ala, an ambaci cewa Allah subhanahu wa ta'ala la ma'budu bi haqqin siwahu, babu abun bauta da gaskiya in ba Allah ba. Sai ya ce wa hadha tauhidul amma, wannan tauhidin na gama gari ne. Dan Allah, menene ajandar da Allah ke aiko annabawa da ita? Eh, Allah madaukakin sarki cewa zalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi, abin da ake bauta mai magana shine Allah subhanahu wata'ala, wannan shine abin bauta na gaskiya.
Duk abin da ba Allah ba to huwal batil. To ka karanta Qur'ani ka gani ayoyinsa da suka zo da maganan tauhidi cewa a bauta ma Allah subhanahu wata'ala, za ku ga cewa suna maganan a bauta ma Allah shi shi kada ka a hana shi da wa da kowa. Wannan shine ma'anar tauhidin da Allah ke aiko annabawa da shi tun daga kan annabi Nuhu har zuwa lokacin da Allah ya cika da na ƙarshen su shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ayoyin Qur'ani cike suke da wannan. In Allah ya ce wa abudullah, zai ce wala tushriku bihi, kaga sai ya kawo abudullah, ku bauta ma Allah, kar ku hada Allah subhanahu wata'ala da komai. Da haka za mu ga Allah zai ce inal hukmu illa lillahi amara alla ta'budu illa iyahu. Allah ya umarni kada a bauta ma kowa sai shi kaɗai. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyahu. Haka Allah subhanahu wata'ala yake kawo ya ce a bauta ma Allah shi shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa. To ko la ilaha illallah da ta dinga maimaituwa a cikin Qur'ani, wannan ita ce ma'anarta. La ma'budu bi haqqin illallah, ba wani abin bauta da gaskiya in ba wa ba. To amma sai shi Ibrahim ya ce wannan tauhidin gama gari ne, tauhidin gama gari. Sai ya ce at-tauhidu ala thalath maratib, tauhidi mataki uku ne. Akwai lahu qishrun, ya ce yana da bawo shi tauhidin, wa lahu lubbun, sannan yana da ƙwaya, sannan wa lubbin lahu lubbin, ita kuma ƙwaya tana da ƙwaya. Kaso nawa? To kuma sai mutanen nan wani sai zai ce maka a'a, to ai kun kakkasa tauhidi gida uku. Asalan waɗanda ba su sani ba, ba fa ahli sunna ba ne suka fara kasa tauhidi gida uku. Asha'ira su suka fara kasa tauhidi gida uku tun kafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Saboda wanda ya karatu ya sani, wanda bai karatu ba bai sani ba, bai sani ba. Shi yasa ni ba wanda zai iya tsayawa a gabana ya ce wai Ibn Taymiyyah shi ya fara faɗar kasa tauhidi gida uku, sai ce to ɗayan biyu, ko dai baƙin jahilcin ka ya bayyana ko kuma kai baƙin azzalimi ne. Shikenan kawai. Sai yake cewa a wa lubbin lahu lubbin aidan, sai ce lubbin lubbi huwa zaitun, shi bawon bawon wato ƙwayar ƙwayan shine mai alladhi yakhruju min al-lubbi, wanda yake fitowa daga ƙwaya. Sai ya ce tauhidul amma shine la ilaha illallah, tauhidin gama garin mutane shine la ilaha illallah. An gane? Sai ce la ilaha illa huwa shine babu abin bauta da gaskiya in ba shi ba. Li'annahum ga'ibuna, domin su ga'ibai ne anil haqqi, dangane da Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce wa tauhidul khas, akwai kuma tauhidin keɓantattun mutane shine la ilaha illa anta, shine li'annahum hadiruna ma Allah Tabaraka wa ta'ala, hadha huwa al-lubb, domin suna halatta tare da Allah, wannan shine ƙwaya ta farko. Wa tauhidul khassatil khassa, shi tauhidi na ƙwayar ƙwayar shine an ya fano an anfusihim, shine su yi fana'i. Idan suka yi fana'i suka ƙarar da kansu, fa yasma'u at-tauhid min al-muwahhid, sai su ji tauhidi daga wanda ake kadaitawa din. La ilaha illa ana shine la ilaha illa ana. Ka gane ma'anar la ilaha illa ana? To kakan kai matakin da yadda Allah shine la ilaha illa ana, to kai ma la ilaha illa ana. Sai ce hada lam yatakallam, innama kharaja at-tauhid minhu, wannan fa bai yi magana ba. Tauhidi yakan fita daga mutum ne. Innama kharaja at-tauhid minhu nataqa al-haqqu ala lisanihi kama nataqa ala lisani shajara. Wai tauhidi ya fita daga bakinka ne kawai, amma ba kai kake magana ba, kaman yadda magana ya fita daga bakin bishiya fi haƙƙi Musa, a haƙƙin Annabi Musa. Ata shajaratan, ya zo wajen bishiya, fa qalat, sai ta ce inni ana Allah. Ba bishiya ta ce sanda Annabi Musa ya zo ba? Eh, wa hal ataka hadisu Musa ijra naran, sanda ya hango wuta, fa qala li ahlihim kuthu inni anastu naran.
Na hango wuta, la'alli atikum minha bi qabasin aw ajidu 'ala an-nari huna. Falamma atani ana rabbuka fakhla'ana alayka innaka bil wadi al-muqaddas tuwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allah. Sai ce to lokacin ai da Allah ke magana ta bakin bishiya, ai ba bishiyar bace ke magana, amma Allah ne ke magana ta bakin shi. Sai yake cewa innani ana Allah in kana al-haqqu yantiqu ala lisani shajara, in dai har Allah zai yi magana da bakin bishiya, fa an yantiqa ala lisani bani adama aula. To Allah ya yi magana ta harshen dan adam shine min babi aula. Sai ya ce wa ma'ana la ilaha illallah inda al'amma, ma'anar la ilaha illallah a wajen gama garin mutane, sai ce la ma'abu da bi haƙƙin siwallah, shine ba abin bauta da gaskiya in ba Allah ba. Dan Allah dukkan mu nan me muka fahimci ma'anar la ilaha illallah? Shine babu abin bautawa da gaskiya in ba ba. Saboda duk wanda aka bautawa a doron ƙasa in dai ba Allah ba ne, to ba a yi bauta inda ta dace ba. Da haka ba bauta ba ce ta wa ta gaskiya. To sai yake cewa to wannan tauhidin gama garin mutane ne. Wa ma'ana la ilaha illallah indal muridina, ma'anan la ilaha illallah a wajen muridai shine la maqsuda bi haqqin siwallah, ba abin da ake dimfara in ba Allah ba. Li'annahum qasadul hadara, domin su sun yi nufin hadara. Idan sadaqu fi annahum la yaqsuduna ghayra al-hadara, idan suka yi gaskiya cewa da gaske ba sa nufin komai sai halara, fahum la maqsuda indahum illa Allah. Da ya gama sai ya ce wa tauhidul wasilina, sana akwai tauhidin waɗanda suka yi wusuli, shine ma'ana la ilaha illallah indahum, ma'anan la ilaha illallah a gurinsu shine la mawjuda, babu wani abu samamme bi haƙƙin da gaskiya siwallah in ba Allah ba. Yaquluna, waɗanda suka yi wusuli suna cewa la ilaha illallah. Kun ga la illallah, ba kowa sai Allah. La illallah ga fashi fa a cikin tafsiri ba ya ce in kai wusuli zaka kai inda za a zo ana faɗan la illallah, ba kowa sai wa? Sai Allah. La illallah, ba kowa sai wa? Sai Allah. Sai ya ce qad alima kullu unasin masharabahum, kowa ya san dama ta ina yake sha. To shine sai muka ce wanda ya ce ba a gane ba, fito i mana bayani me yake nufi a nan gurin. Ba shi kenan ba. Wannan maganan suna jinta suna kallo. Kuma na ce gashi a suratul ankabuti ya ce za ka yi zikiri, akwai matakin da za ka kai wajen zikirin, da kai mai zikirin da Allah da ake wa zikirin da zikirin duk kun zama ɗaya. Gashi nan cikin suratul ankabuti. To shine muka ce tunda an ce matsala ce ta manya ba a gane ba, to da Allah duk wanda ya gane ba sai zo yi mana bayani ba, sai mu gane ina aka damfara. Eh, shi yasa na faɗa muku suna kallanta wayannan matsan, kuma irin wayannan guraren, billahi allazi la ilaha illa huwa, na ja musu makin yafi guri 15 cikin tafsirin nan, tun daga bango har zuwa mai har zuwa bango. Haka aka dinga bi a hankali a hankali ana kallon to mai shehi yake faɗa ne. Wata maganar in yayi ta in ta dace da shari'a mu ɗauka, in kuma ta saba da shari'a sai mu fito sai mu bayani mu ce a to nan gurin kan an saki layi, nan gurin kan an shiga babun tambihul gafilina, an shiga babun me tambihul gafilina. Yanzu wannan riwaya na faɗa na ce duk littafin hadisi na duniya billahi allazi babu ita da isnadi mu'tabari, babu inda zaka samu wannan riwayan sai a littattafan sufaye. Yanzu hadisin man adali waliyan faqad azantuhu, mai hadisin ba annabi ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayhi bin nawafil hatta me fa idza me ahabbtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi ko. To suna da ruwayan fa idza ahabbtuhu hatta uhibbahu, sai na yi me fa idza ahabbtuhu, idan na so shi, kuntuhu, na zama shi. Ga ruwayan nan Kuma in ka je cikin Jawahirul Ma'ani zaka same ta. Saboda da zaran Allah ya riga ya soka, to shikenan kuntuhu, shi ma Allah din ya zama kai. Haka suka faɗa, gashi a tafsirin nan. Sannan cikin abin da suka faɗa a nan gurin, a ina, a cikin wannan tafsirin, a ƙarshe-ƙarshen suratu Ali Imrana, ƙarƙashin inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Bari ku gani da ya zo yana magana ƙarƙashin abin da ya shafi wannan, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi, sai ya ce tafakkurul amma, tunanin gama garin mutane shine an ya tafakkaru fi khalqillahi tabaraka wa ta'ala, shine su yi tunani akan halittun Allah. Shi Allah da ya tashi ba da ya ce alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi. Idan za a yi tunanin akan Allah za a yi ko akan halittar da Allah ya ajiye dan a san girman Allah da ita? Akan halittar dan a san girman Allah da ita. Ta'ala kamar yadda muka ce bai cika cewa a bauta masa ba kai tsaye, sai ya faɗi ga abin da wani wajen in ya tashi sai ya kawo lafzul jalala. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah shine wanda ya gina sammai guda bakwai ba tare da gina ginshikin da za ta riƙe mai samman ba. Sun mastawa alal arshi wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun. Sai ya ce wa huwa alladhi madda al-arda, shine wanda ya shimfida ƙasa, wa ja'ala fiha rawasiya wa anhara wa min kulli thamarati, dangogi na yayin itace da kowane irin abu. Allah ya ce ja'ala fiha zawjayn ithnayn yughshi al-layla an-nahar. Sai ya ce inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkaru. Sai ya ce wa fil ardi qita'un mutajawiratun, a ƙasa akwai yankin da suna da matakataka da gona. Wa fil ardi qita'un mutajawiratun wa jannatun wa zar'un wa nakhilun sunwanun wa ghairi sunwan. Allah ya ce yusqa bima'in wahidin amma wa nufaddilu ba'daha ala ba'din. Ka duba gonaki suna da alaka da juna. Akwai dabino, wani ya dumbuje in ya tashi fita, wani ba zai dumbuje ba. Sannan Allah ya ce a sayar da su da ruwa ƙwaya ɗaya, amma idan aka tashi ruwa ɗaya suka sha, wannan ya tsami, wannan ya zaƙi sosai, wannan ya ɗauki kala biyu, ba tsami ba zaƙi, wannan ya yi ɗaci, wannan ya yi kaza. Allah ya ce muna shayar da su da ruwa guda ɗaya, amma wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukuli, amma mu fifita sashi da sashi wajen me, wajen ci da ɗanɗano, kuma ruwa ɗaya aka shayar da su. Shi yasa Allah da ya gama sai ce inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilu. A cikin wannan aikin da Allah yake yi akwai me, akwai abun lura. Kaga waɗannan ayoyi ne Allah ke ajiye maka wanda kake gani, wanda da su zai kafa maka hujja ka yadda din cewa akwai shi. Sannan haka Allah zaka ga wani gurin zai sake amfani da lafzul jalala, ya ce Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda, Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasai, wa anzala minas sama'i ma'an, sannan isaukar da ruwa daga sama, fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, sai ya fitar da arziki saboda ruwan da isaukar daga sama. Saboda abincin da ɗan adam yake ci a rayuwarsa yana da alaƙa da nau'i biyu. Akwai nau'i na rani, akwai nau'i nawa na damana. Da damanar in ta zo sai a saukar da ruwan sama, shine wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Sannan wa sakhkhara lakumul fulka fil bahri litajriya fil bahri bi amri. Ga manya manyan jirage Allah ya hore suna tafiya aina a teku. Sannan ya ce wa sakhkhara lakumul anhar, sannan Allah ya hore muku koramu.
Abincin da rani zai bai buƙatar ruwan sama, sai Allah ya janye ruwan ya mayan muku da shi ƙoramu da ƙasa, ta yadda ba sai kun sha wahala ba wajen dawo da ruwan don ku samu abincin da yake da alaƙa dawa da rani. Sannan ya ce wa sakkara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibain, ya hore mana rana da wata titir suna nan. Shi yasa ba wanda ya taɓa jin an ce to jama'a duniya za ta shiga matsala, kowa ya tanadin haske. An je an ɗauko wasu ƙwararrun injiniyoyi daga Turai za su hau sama, za a yi wata ɗaya duniya ba haske, kowa ya sanya za a yi. Ka taɓa ji? Allah ya ce sannan wa sakkara lakumul anhar, sannan Allah ya hore muku me wuni ka ya ce wa atakum min kulli ma sa'altum. Sannan duk wanda yake da buƙata ya ɗaga hannu ya roki Allah, ya ce Allah kai mun kaza, Allah ka bani kaza, Allah kai mun kaza, kuma ya bayar. Ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi, wala da za ku ce za ku ƙirga ni'imar da Allah ya muku ba za ta kirgu ba. Amma mushkilar kawai shine innal insana la zalumun kafar. Ranar nan mun ce idan da za ka yi sallah ba fashi raka'a 10, raka'a huɗu, wannan huɗu isha'i, biyu asuba, azahar huɗu, la'asar huɗu, magariba nawa? Ba 17 ba? In tun daga ran da mamaka ta kawo ka duniya, in za ka yi shekara 100 kana sallah, a wannan fa raka'a 17 bakwan fa da wuya ba ka yi raka'a miliyan 1 ba. Shekara 100. To na rantse da Allah, wannan sallar taka ta shekara 100, inda ma Allah ya ara maka lokaci ka yi ta, billahi lazi ko ni'ima ido ba za ta biya ba. Ga Dakta Wambatan, ku tambaye shi, zai faɗa muku cewa abin da Allah ya sa a idan ɗan adam na full da dim ya fi miliyan 1. Kuma yanzu wani da za a ɗauke ganin a ce an ba shi daga nan zuwa lokaci kaza ya raka a miliyan 2 a dawo da idan, da Allah zai ko ba zai ba? Da gudu zai. Eh, me ko da nawa? Eh. Kaga gabaki ɗaya ma, inda ma za ka shekara 100 fa, gaba ɗaya fa raka'a 600,600 da ‘yan kai ne fa. Shi yasa kaga Allah da ya tashi ya ce wa atakum min kulli ma sa'altum. Sannan tare da haka ba, bayan yayi sama, yayi kaza, ya saukar da ruwan sama, ga rana da wata, ga kaza yayi, ga kaza yayi, ga kaza, ya ce sannan kuma kowa in yana da buƙata ya daga hannu ya ce Allah yi, kuma yayi. Sai ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi, wala da za ku ce za ku ƙirga ni'imar da Allah ya muku ba za ta kirgu ba. Matsalar kawai shine innal insana la zalumun kafar. Dan adam akwai zalunci, sannan ga kuma butulci. To shi yasa kullun ka daina mamaki in kai wa mutane alheri suka butulce maka. Allah ma dan adam butulci yake masa, shine sifarsa. To a nan gurin kun ga Allah ya ajiye halitta ne dan a yi tunani ta hanyar ta wajen tabbatar da cewa Allah akwai shi. Jiya mun faɗa a gurin karatu maka ce a duniya ba wani mai hankali da ya taɓa yadda cewa ga kamfani an yi amma ba wanda ya kamfanin. Duk inda kaga kamfani dalili ne akwai wanda ya ginawa. Amma saboda rigima da ta tsari inda ɗan adam sai ce kuma wannan duniyar da tsarinta da mutanen cikinta wai ba wanda ya kawo ta, haka kawai ta kawo kanta. Dan Allah hankali ya kamata ya karɓi wannan. To kun ga sai ya ce tafakkurul amma an ya tafakkaru fi khalqillahi tabaraka wa ta'ala. To wanda zai kalli halittun Allah yana tunani a kansu, to Shehu Ibrahim ya ce wannan tunani ne na gama garin mutane, liyastadillu bihi alal khaliq, dan su kafa hujja da shi akan cewa akwai Allah. Sai ya ce wa tafakkurul khawas, su manyan mutane idan za su yi tunani suna yin sa ne fi zatin lahi, akan zatin Allah suke tunani. Dan Allah wa ya san yadda Allah yake da zatin Allah da zai tunani akan zatinsa? To Shehu Ibrahim ya ce su manya akan zatin Allah suke tunani. Sai ya ce amma tafakkuru fi zatin lahi, amma tafakkuri cikin zatin Allah fa haramun alal amma, wannan haramun ne akan gama gari, li'annahum la yaqdiruna an kayyifu zatan lahi, da mun ba su da iko su siffanta ya zatin Allah yake, allati laysa laha ayn wala kayf wala qadam wala ra'as wala yadan Iz idza tafakkara ami, domin ba a cewa ya take, ya kaza, ba ta da hannu, ba ta da ƙafa, ba kaza ba. Sai ce idza tafakkara ami, idan gama garin mutum yi tunani fi hada, a cikin wannan, ya ja'alu maulana, yakan sanya Allah subhanahu wata'ala, sai ce khabitika, kaman kankana kawai, fa yaqa'u fi ma la yuhmadu, sai ya fada cikin abin da ba za a yabe shi ba. Sai ya ce ammal khawasu, amma su manyan mutane, falahum tafakkuru fi zatillahi, to su suna tunani cikin zatin Allah ne. Falihada warada, saboda haka ne ya ce ya zo aka ce wai tafakkuru sa'atin, kai tunani na awa ɗaya, khairun min ibadati sana, yafi mai ibada shekara ɗaya. Sai ya ce wa warada, ya zo tafakkur sa'atin khairun min ibadati 70 sana, wa warada tafakkur sa'atin khairun min ibadati 70 sana. Sai ce li kulli maqamin maqal, saboda akwai maganar da yana ganin tunda tafsiri yake yi ya kamata ya faɗa, to amma dai har yanzu wajen faɗar ta bai yi ma. To ku faɗa mana, ai hadisi ya inganta, annabi ya faɗa, ko ina ganin a cikin littafin Sharif Saleh na karanta inda ya kawo cewa ana yin tafakkuri ne akan halittun Allah, amma ba a tafakkuri akan wa, ba a tafakkuri akan abin da ya shafi zatin Allah subhanahu wata'ala. To ga Inyas, Shehu Ibrahim Inyass ya faɗa, ya ce ana tafakkuri a cikin zatin Allah, ana yi. To ya za a yanzu? To duka wannan yana ciki. Kuma na faɗa muku, na ce na sha ɗauko wa'annan maganganun suna da yawa, amma ba wanda ya taɓa yin musu ya ce maganar da aka faɗa ba fa haka ba ne. Saboda in kana da abin da za ka faɗa a wani gurin, to a nan gurin wala ba za ka iya tawili ba, ba zai tawilantar maka ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Ga wannan diwanin shi ne akwai a Sairul Qalbi, na so in ɗauko shi, na dudduba ban gan shi ba. Maganganu malam haka za ka yi ta jin su, wasu maganganun shi yasa za ka ga ana samun yara suna ɓallo ta yanzu ko? Eh, yanzu baka ga kwanan nan wannan malam Harisu na Jos ba ya fito ya ce shi Shehu Ibrahim Inyass shi ne annabinsu, ko ba ku ji ba? Ina ganin ciya aka mai daga baya, sannan ya dawo yake cewa ai kuskure ne, amma magana ce da asali shi Shehu Ibrahim Inyas ɗin ya faɗe ta. Kuma ko kwanan nan na ga wani ɗan Ghana, ina da bidiyon su waɗanda wannan a fassarar da ya faɗa a nan a cikin diwani gata a cikin wannan Manasiku Ahlul Widadi da yake faɗa, wannan fassarar da i a nan gurin, wala yadda kaga haka haka suke fassara. Ya faɗa cewa wa kullum wa lailahu wa barhama mubtala, kowa da lailarsa. Ba akwai majnuna Abi Laila ba? Sai ya ce to shi kan Ibrahim, shi Ibrahim an jarrabe shi bi Ahmad khairin nasi aina baha'i, da san Annabi Muhammad, ya ce shine ainihin kwarjinina. Sai ya ce wa min hasadin jaru alayya wa innani ubarrizu aqrani awani sibai. Ya ce saboda hasada mutane suka yi zalunci a kaina, wa innani, ni Shehu Ibrahim Inyass, mubarrizu aqrani, na tsere wa sa'o'ina awani sibai tun lokacin yarinta, duk wani sa'a na masa fintinkau. Sai ya ce wa qad tamma fatihi inda mahadi wa qad ana jami'u rijalil ghaibi ta qada'i. Yace buɗi na ya cika tun lokacin ina tsumman zanin go. Zaka ga suna fassara buɗin Shehu Ibrahim cewa tun yana tsumman zanin go yake ganin manzon Allah, shine tamma fatihi. Sai ya ce wa qad ana jami'u rijalil ghaibi ta qada'i. Sai ya ce kaifa ma qata'u fi sharqi wal garbi farfadan. Yanzu ba an fara zuwa aikin hajji ba, jirgin farko ya tashi a Birnin Kebbi. To ba 'yan Najeriya ba, duk inda za a taso daga gabas da yamma na duniya, Shehu Ibrahim ya ce fama qata'u fi sharqi, wanda suka taso daga gabacin duniya, wal garbi da yammacin duniya, farfadan suka keto ila Makkata, ba abin da ya kawo su Makka illa li shammi shaza'i, sai dan su je su shaƙo kanshin Shehu Ibrahim su dawo. Wanda haka in ka tafi Makka yanzu, to ka je ka shaƙo kanshin sa ne ka dawo. A sai ya ce walimla, kana mamaki ya ko abin ba zai zama haka ba. Wa ainul yawma ainu Muhammadu, a yau ni ne ainihin Annabi Muhammad din ma, saboda sarasir ruhu fi haikali wa riwa'i, saboda duk sirrin Annabi ya yi tafiya cikin jikina da fuskata. Abin da ya faɗa kenan fa. To abin da kuma yaran nan suke faɗa kenan, sai su fito sai ai Shehu Ibrahim ya shine manzon Allah ma ne. Eh, To tun yara na faɗa har shi ma wancan gundume man ya zo ya faɗa. Dan gundume me ne? Allah ya samu dace. Saboda haka ga tafsirin nan nashi, ɗalibai ga wanda suka damu da harkar bincike da sanin me ya faɗa, sai su je su nemi tafsirin su su siya, su samu lokaci kuma su karanta daga bango zuwa bango, sai su ji me ya ce. Mu duk aƙidar da za mu daka, in ba munazara ta kama a yi ba ko raddi, to duka na dalili da ilimi za mu mata. Shikenan, yanzu ba hankali hankali muka sa ba. Duk in mun zo mu ɗauko matsala mu ce wane ya faɗa a littafinsa na kaza, wane ya faɗa a littafinsa na kaza. Ku rabu da Allah da masu zage-zage da masu ƙage da masu shari. Yawa in na faɗa, sanda duk kaga an kasa an koma ana cewa wane kaza ne, ai wane kaza ne, ko mamarsa kaza ne, ko babansa kaza ne, to hujja ce ba abu wacce za a kawo. Sai ya ce to bari mu za ka kawo wani abu wanda za a ɗauki hankalin mutane a baza masu ayi mai a yi nan, sai a daina maganar karatu. To ni kuma yanzu ko ni kace na yi abu yanzu, abin da na san ban yi mai shirin ɗan ɓata ma kaina lokaci sai na kare abu. Kawai abin da na kawo na dalili, ture abin ka ce ba gaskiya ba ne, shine kawai abin da nake buƙata. Allah ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. 13 yau.